Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Kiran gaggawa zuwa ga Sheikh Malam Aminu Daurawa yanzu-yanzu wanda Sheikh Usman Hamza Albayan ya aika masa. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda kuka sani, a shekaran jiya wasu matasa sun kai ƙarar Sheikh Lawan Abubakar Triumph gaban gwamnan Kano Abba Kabiru Yusuf da a kama Sheikh Lawan Abubakar Triumph. Inda gwamnan ya buƙaci da su rubuto a rubuce sannan su haɗo da bidiyon da ya ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai dai a jiya an buƙaci da Sheikh Lawan Abubakar Triumph da ya kai kansa ga hukuma, inda bayan fitowarsu ne daga hukumar, Dr. Abdallah Usman Gadon Ƙaya ya yi jawabi sosai akan haka. Sai dai yanzu ga saƙon gargaɗi wanda Sheikh Usman Hamza Albayan ya aika wa Sheikh Aminu Daurawa akan ya fito ya wanke Sheikh Lawan Abubakar Triumph, domin kuwa shi ne kaɗai ɗan ahalin sunnar da zai fito a garin na Kano da ya bashi kariya, ya nuna bashi da laifi, a karatu ya gani kuma ya faɗa. Ga zazzafan saƙon nasa na Sheikh Usman Hamza Albayan ɗin, ku saurara, wanda ya aika ga Sheikh Malam Aminu Daurawan.
Ina kira ga malaman addinin da suke kusa da mai girma gwamna. Zan fara da shi Malam Aminu Ibrahim Daurawa. A matsayin shi na namu, a matsayinsa na ɗan uwanmu wanda muke ganin aƙidar mu ɗaya da shi, kuma kana tare da mutanen nan ta fuskar siyasa 100%. Malam Aminu Ibrahim Daurawa, alkhairin Allah ya kai maka kuma Allah ya saka ma da alkhairi. Muna kira da babban murya zuwa gare ka a matsayinka na makusancin gwamnan jihar Kano, a matsayinka kuma na wanda muke da kusanci da kai ta fuskar aƙida. Aƙidar Malam Lawan Triumph ita ce aƙidar ka, aƙidar ka ita ce aƙidar Malam Lawan Triumph. To muna kira gare ka Sheikh, ka ankarar da mai girma gwamna kar ya shiga rikicin addini. Mu kila mun faɗa kila a ce mana da ada da shi ko kaza, amma kana da kusanci da shi, in kai ka faɗa ya sani. Ka tunatar da mai girma gwamna kar ya shiga rigimar addini. Na biyu, ka gaya mai girma gwamna kar ka ɓoye aƙida ce, ka gaya mai aƙidan nan da suka kama Lawan Triumph akai, ka gaya mai kai ma fa aƙidar ka ce. Idan ko Malam Aminu Daurawa yana ganin Lawan Triumph akan kuskure yake, to ya fito ya gaya ma duniya. Amma in ba haka bane, dole a matsayin ka na shugaba, kwamandan Hizba, makusancin gwamnan Kano, wanda gwamnan Kano yana jin maganar ka, dole ka fito ka gaya ma gwamna kama Lawan Triumph ba mafita bane kuma kuskure ne. Wannan dole ne ga Malam Aminu Ibrahim Daurawa, dole ne yayi wannan, dole ne, dole ne. Kuma dan haka muka ce, dan haka muke shiga siyasa, kuma dan haka ka shiga siyasa dan ka bawa addinin ka da aqidar ka da al'ummar ka kariya. To gashi an kama dan uwanka wanda aqidar ku guda, abin da ya faɗa akan shi kake, abin duk da kai yake a kai kana kai, abin da kake kai yana kai. Ka fito ka ba aqida kariya. A nan ne za mu ga amfanin shigar ka gwamnati, a nan ne za mu ga amfanin kusancinka da gwamna, a nan ne za mu ga amfanin haɗuwar mu da muka yi da kai a aƙida. Da haka Malam Aminu Daurawa, ka fito ka ba wa aƙida kariya. A matsayinka na makusancin gwamna, yana jin magana kana, ka gaya ma gwamna wannan kama Malam Lawan Triumph da aka sa Jesus sai kuskure ne, kuma a fitar da shi. Idan ana jin abin da ya faɗa ba haka bane, a zo a zauna na hujja. Ko muna sa ran ko zaman a zo, Malam Aminu Daurawa kana cikin wanda za su zo su bada hujja, su ba wa Malam Lawan Triumph kariya, don aƙidarsa aƙidar ka ce, aƙidarsa aƙidar ka ce, aƙidarsa aƙidar ka ce. Da haka muna son mu ji maganar Malam Aminu Daurawa. Akwai malamai a tare da shi waɗanda suke tare da gwamna, irin su Malam Adam Abdallah, irin su Saifullahi As-Sudani da sauransu. Waɗannan duk kilif ne na Abba Kabir Yusuf ɓangaren malamai. To ku fito, kun san wannan abin da Malam Lawan Triumph yake akai aƙidar mu ce ta ahlus sunna, kuma akwai shi rubuce a littafi. Ku fito ku ba wa aƙida kariya, kuma ku gaya ma gwamna gaskiya. Dan idan rigimar ta ci gaba za ta cinye har ku, har ku za ta ci, har ku za ta ci, har ku za ta ci. Wannan ita ce gaskiyar magana. Ku fito ku gaya ma gwamna gaskiya, ku fito ku gaya ma gwamna gaskiya. Idan gwamna yana da buƙatar a zo a yi zama ne, a zo a yi zama a Malam Lawan Triumph, a zauna a yi zama na muƙabala, gwamnati ta tsara a yi da kyakkyawan tsari.
Amma kama Malam Lawan Triumph ba mafita bane. Kama Malam Lawan Triumph ba mafita bane. Kama Malam Lawan Triumph ba mafita bane. Gwamnatin jihar Kano ta ji wannan. Kar ka siyasantar da addini. Idan matsalar addini za a tattauna, ba kama Malam Lawan Triumph za a yi ba. In ba siyasa za a sa ba, ba kama shi za a yi ba. A dan me su 'yan ɗariƙun da 'yan bid'an za su turo 'yan iskan yara su da sunan zanga-zanga? Idan malami ya faɗi maganganun da ba haka suke ba, ko ana ganin ya yi ɓatanci, 'yan yara ya kamata a turo 'yan social, 'yan iska, 'yan daba su zo su yi zanga-zanga, ko malamai ya kamata a tayar a turo su zo su zauna da Malam Lawan Triumph? Ga malam ne yana karatu a Kibla FM kullum, kusan kullum, a cikin Jawahirul Ma'ani, inda kafircin su yake, inda shirkar su yake. Duk wani kafirci da ta'addanci na Tijjaniya, na Tijjani da Inyasi yana nan a Jawahirul Ma'ani. Kullum yana karatunsa, yana karantawa, yana buɗe layi. Wanda yake jin yana da hujja ya shigo, wanda yake jin zai iya kare Tije ko Burema akan wannan kafircin nasu ya shigo. Kullum yana wannan tahaddin, amma sun gagara su shigo su kare kansu. Sannan malam ƙofar shi a buɗe take a shirya muƙabala, ya zauna da duk wanda yake jin ya isa. Gwamnatin ba a yi wannan ba. Kwanaki an gayyace shi ofishin kwamishina na shari'a na jihar Kano, ya kunna bidiyon da ake magana, wanda aka yi magana akan kwarkwata, an kunna abin da suke zargi daban, ƙarshe shi kariya ma yake bayarwa. Wani fasiki fajiri la'anan ne ya je ya maganganun da iya akan manzon Allah, ya zo yana ba da kariya. Ƙarshe an kunna, babu wani abu na ɓatanci. Ba fa kama Malam Lawan Triumph ne mafita ba. Gwamna ya kamata ya san wannan. Gwamnatin jihar Kano ya kamata ta san wannan. In har tun da kuna da bambancin ra'ayin siyasa da shi, mu ba abin da muke fahimta yanzu ba a maganganun da ya faɗa ne ya sa kuka kama shi ba. A'a, kuna da wani personal interest da shi, saboda malam yana kalubalantar gwamnatin ku, yana faɗa da ku ta fuskar ababen da kuke wanda ba daidai ba. Babu wanda ya tsaya yake irin wannan kaf Kano in ba shi ba. Kuma yin ɓangare a siyasa ba laifi bane. Malami ya zama yana da ɓangare ba, ba laifi bane. Dan malam Lawan yana da kyakkyawar alaka da yan Gandujiya ko APC, ba fa laifi bane. Kuma ga Malam Aminu Daurawa nan, kowa ya sani 100 bisa shi 100% ɗinsa ɗan Kwankwasiya ne. Kuma ba laifi bane wannan, shi ba ma zargin shi akan wannan, daidai ne, daidai ne. Da haka kar gwamna ya yi amfani da dama ta saɓanin siyasa da suke da shi ya siyasantar da addinin al'ummar jihar Kano. Idan mutanen nan suna jin ababen da Malam Lawan Triumph ya faɗa ba daidai ba ne, sun saba, babu su a littafi, ba karatu ba ne, a kira su, a kira shi, a zo a zauna a shirya zama. Amma abin nan da Malam Lawan ya faɗa yake akai, duk akan shi muke, ko mun shirya mu mutu a kansa, mun shirya duk a kama mu akai. Amma ina kira ne ga mai girma gwamna, saboda muna son shi, muna ƙaunarsa, ko muna kallon alkhairinsa. Idan ya zama da cewa ba manufar gwamna Abba Kabir Yusuf a zo a tattauna matsalar nan a fahimce ta ba, su kawo hujja mu kawo hujja, ba manufarsa a zo a kawo, ba manufarsa a kulla muƙabala ce manufarsa ba ta yadda za a zo a warware matsalar nan. Manufarsa siyasa ce, saboda yana da saɓani, ya yi amfani da zigar wasu da suke gefe suna kawo suka akan Lawan Triumph, ya yi amfani da damarsa ya kawo ma Lawan Triumph don yana da saɓani da Kwankwaso ko Kwankwasiya ko NNPP ko gwamnatin jihar Kano. Idan ya zama gwamna ya yi amfani da wannan, to wallahi tallahi gwamna sai mun rubuta gwamnatin ka, kuma wallahi tallahi sai mun yaƙe ka, kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, tun da kan Kwankwasa har ƙasa wallahi sai mun rusa ku, kuma sai mun roƙi Allah ya tarwatsa ku, ya la'ance ku, Allah ya watsa NNPP din, ya lalata ta, muƙamin da kuke da shi na gwamna Allah ya karɓe, ya ƙwace shi baki ɗaya. Kuma daga nan har 2027 wallahi duk wani ahlus sunna wallahi sai ya faɗa da ku. Duk wani ahlus sunna da ke Najeriya ka sani kun kulla gaba da shi ne. Ya ishe ka darasi gwamna, ka kalli yau duk kafafen yaɗa labarai, duk kafafen mu na midiya na ahlus sunna, yau wannan maganar ake kafewa. Kar dalili ya bincike ya fito ya bayyana cewa kun kama shi ne da sunan siyasa don ku siyasantar da shi duk da addini, amma kun fake ne da addini, amma manufar ku ta siyasa.
Kar ya zama wannan ne, kar ya fito ya zama wannan ne. Idan wannan ya tabbata cewa kun fake ne da addini amma manufar ku siyasar ku ne, saboda taɓa ku da Lawan Triumph yake yi shi yasa ku kama shi, to wallahi tallahi kun jawo kanku faɗuwa, kuma za ku yi faɗa.
To wannan kenan. Kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi, shin me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo sai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.